Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yau shirin gona ta yi tattaki tun daga Kaduna ya zo Sabaha Sons Farms Limited, wata gona da ake ƙyanƙyasar kifi da kiwon kifi, don ɗauko muku rahoto da kuma ba da shawarwari inda za a yi kiwon zomo a wannan gona. Ku biyo ni insha Allahu don jin komai a wannan gona. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam.
Yau tare da ni akwai manajan gona, Malam Musa Gyara Kayanka. Malam Musa, barkanka.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Yau wato yanzu za mu bi Malam Musa ya nuna mana abubuwa a cikin wannan gona ɗaya bayan ɗaya, ba mu san da ina za mu fara ba.
Eh, to ko za mu fara da hatchery ko kuma za mu fara da wajen kiwo tukuna?
Eh, to mu fara da wajen kiwo.
Bismillah. Nan wajen reno ne.
Okay.
Wannan tankuna da kuke gani ga sunan sun zagaye nan. Duk wajen reno ne. Idan an ƙyanƙyashe kifi aka fito da shi, ya samu kamar wata ɗaya a hatchery, sai a fito da shi nan a zuba a duka renon shi.
To nan wa'innan su?
Yawa, wannan tamfal ba? Wannan wasu ne da muka zuba a nan, za mu yi kiwon su a nan. Wannan mun bar su a matsayin za mu yi iyaye da su, iyayen kifi wanda za su riƙa ba mu ƙwai, muna ƙyanƙyasa da su kenan. Nan ma dai wasu iyayen ne, don nan har masu kilo 4 akwai, masu kilo 3, kilo 2 hakan nan da su ne, saboda ruwan yana da ɗan datti ne, za mu zubar da shi yanzu a canza sabon ruwa.
Okay, to.
Nan kuma wannan rami da kuke gani ga su nan duk wajen kiwo ne. Ga su nan an kakkasa shi.
Nan zai ci kamar kifi guda nawa?
Eh, nan za a iya sa kamar 1,000 zuwa 1,300 haka, ko da 500 ma.
A kowane rami?
Eh, kowane rami guda ɗaya. Lalle kan can karfasa za mu saka. Nan ma dai duk broodstock ne, wato iyayen kifin duk su ne a nan. Yanzu za a canza musu ruwa. Insha Allah. Nan kuma ga wani empty tamfalin, shi ma dai wani abu za a sa na abincin kifi ne, za a riƙa kiwo a gurin, shi ma kifi za a riƙa ciyarwa.
Okay. Okay, abincin kifi.
Yanzu hatchery za mu je ko? Za a sa canjin ruwa. Yawwa, yanzu za mu je hatchery kenan.
Yawwa, to nan shine wurin ƙyanƙyasa da za mu je. Nan buhunhunan abincin kifi ne. Wannan ita ce babbar wurin ƙyanƙyasa da na fara gani. Nan akwai kifayen da aka ƙyanƙyashe ko?
Duk akwai su nan, duk su ne.
Kun gan su nan 'yan ƙanana ƙanana. Duka nan duk ƙyanƙyasassun kifi ne. Malam Musa, nan akwai abubuwan wannan bab ɗin sun kai guda nawa a nan?
Nan guda 27 ne.
Kai. Yanzu mutum zai hatchery zai fara ɗan ƙararrami, zai iya fara da ƙwara huɗu ko?
Eh, ƙwarai kuwa, akwai masu farawa da huɗu, biyar hakan nan, duk akwai masu farawa da shi.
To, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Nan wurin da ake tace ruwan ne, kun gani ga asalin drum ɗin da ke ba gona ruwa. Nan ake tunanin a fara kiwon zomo.
Nan kuma shi ma wasu ƙwari za a yi kiwon su ma nan. Duk dai abincin kifi ne.
Masha Allah.